عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin wa'annan yinuka na watan Ramadan. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga garin Makka zuwa Madina 1447. Muna a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodiyo a wannan gari na Sokoto, kuma wannan shine zama na bakwai a jeren giyar tafsirin watan Ramadan a wannan masallaci. Muna cikin tafsirin Suratun Nisa'i, kuma za mu tashi akan aya ta 7 a wannan sura. Lirrijali nasibun mimma taraka. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu. Kamar mai tambaya ya tambaya, ina suke da dukiya? Sai Allah ya ce lirrijali nasibun, ga mazaje suna da nasu kaso, mimma tarakal walidani wal aqrabun, cikin abin da uwaye da makusanta suka ainihin a bari. Walin nisa'i nasibun, haka maza suna da nasu, mata suna da nasu kaso, mimma tarakal walidani wal aqrabun, cikin abin da uwaye suka bari da kuma makusanta, mimma qalla minhu aw kasur, cikin abin da ya karanta, komi karanci ne, aw kasur, ko kuma ya yawaita, nasiban mafruda, wani kaso abin da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta. A nan wannan aya tana iya ɗaukar abubuwa guda biyu. Na farko, tana iya ɗaukar ɗiyan kaɗai, tana iya ɗaukar kuma ɗiyan da ɗiyan ɗiya, don akwai inda a ɗan ɗa yaka ainihin gado in babu mahaifin nashi. In akwai mahaifin nashi, zai yi mai hijabi, zai yi mai shamaki. Wannan aya, aya ce da Allah subhanahu wata'ala yanzu ya fara bayani game da hukunci na gado da kaso ɗaya bayan ɗaya. Kuma wannan aya ita ce ayar da ta shahe abin da ya shafi wasiya. Da ana wasiya ga waɗanda suke gado, waɗanda ke gado, wani na gado, wani na gado, wani na gado, in aka ga dama sai a yi wasiya gare su. Daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, Allah ya ba duk wani ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa, fala wasiyata lil waris, babu wasiya ga duk wanda ka yin gado. Duk wanda yana cikin magada bai da haƙƙin ya taho ya ce ai, bai da haƙƙin ya taho ya ce a mahaifinsu da ya rasu ya keɓance shi da wani rabo cikin rabo na gado na wasiya. Misali, duk wanda ke yana cikin magada, Allah subhanahu wataala ya faɗi abin da za a bashi na gado. Allah shi ya jibinci raba gado, da haka babu mashigar wani a abin da ya shafi gado. Gado haƙƙi ne da Allah subhanahu wataala ya ga dama ya raba tsakanin a magada waɗanda ka gado. Zaman ɗanka bai yi maka ɗa'a ko zaman ɗanka mara yi maka ɗa'a, wannan bai da alaƙa da gado ko rashin gado. Duk kirkin ɗanka baka cewa a ƙara mai cikin gado, duk rashin kirki ne baka cewa a ƙara a rage mai cikin gado. Allah ya riga ya raba, maza ga kasonsu, mata ga kasonsu. Nan a dunkule Allah subhanahu wata'ala ya faɗa muna, ya ce maza suna da abin da suka samu na rabonsu Cikin abin da uwaye da makusanta suka bari. Haka mata suna da nasu rabo. Yanzu an fara shinhiɗa da bayani cewa ashe mace ma tana da haƙƙin a bata gado, domin a jahiliyar da aka fito ta Larabawa, al'ummar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isko ba su gadar da mace, ba su bari mace ta yi gado. Hasali ba ma wai ta yi gado ba, ita kanta kayan gado ce. Kisa Allah subhanahu wataala a cikin wannan sura ya ja hankali ya ce: ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha. Baya halatta gare ku a ce za ku gadi mata cikin cilas. Malamai suka ce cilas ko ba cikin cilas ba, da son ranta ko ba cikin son ranta ba, ba a gadonta. Shine abin da jahiliyar Larabawa ka yi. Idan mutum wan shi ko baban shi ko wani nashi ya rasu, duk matan sun zama kayan gado ne. In ya ga dama ya aurike ta, in ya ga dama ya aurar da ita ga wani, ko tana so ne ko ba ta so ne. In ya ga dama ya bar ta nan ta zama ga ta nan ba ta da miji, kaya ne na mallaka ta, babu abin da ya shahe shi game da sha'aninta da haƙƙinta. Sai Allah subhanahu ta'ala ya gwada haƙƙinta, ita ma tana da haƙƙin a bata gado kamar yadda take da haƙƙin a bata sadaki cikin maganganun da muka fara yi a baya. A aya ta gaba, malam, sai Allah ya ce:
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Mutumin da ya rasu galibi ba iya ne ɗaya a gare shi ba waɗanda ka gado, da mata ne da mahaifi ne da mahaifiya ce. Ta yiwu akwai wasu ‘yan uwa ne, ta yiwu akwai wasu aminai ne waɗanda ya hulɗa da su, ta yiwu ma a cikin anguwar da suke akwai marayun da mahaifinsu ya riga wannan bawan Allah rasuwa, suna nan cikin halin buƙata. Ta yiwu a cikin shiya akwai talakawa. To sai aka ji ga ya za a raba gadon alhaji wani ko malam wani ko wani dai mu'ayyani, aka ce za a raba gado ne. Sai yan uwa ne suka taho waɗanda ba su cikin masu gado, sai wasu daga cikin abokai ne suka taho, sai wasu daga cikin marayu suka taho, sai wasu daga cikin talakawa suka taho. To ba korarsu aka yi ba, ba wace su aka yi ba. A ƙaddarta akwai wasu ma yaran da ka aiki gidan ko yaran da ka yi mai hidima a shago ne wanda ba su cikin masu gado, to ba kore su za a yi ba. Allah ce: wa idza hadara alqismata ulul qurba, idan makusanta na yashi daɗa makusanta ne na zumunta ko makusanta na hulɗa suka halarta wurin da za a raba gado ne, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, Allah ya ce farzuquhum min, ku ‘yan musu wani abu a cikin wannan gado, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu magana magana mai kyau, daɗaɗɗen magana wadda a cikin urfi na al'adar ku magana ce wadda ke kwantar da hankali. Su ma akwai raɗaɗin rashin wannan bawan Allah gare su, su ma akwai damuwa. Ta yiwu ƙanne na suna da alaƙa da shi ta ƙud da ƙud, yana taimaka musu lokacin da yana raye. Yanzu wannan taimakon ya yanke, suna ji suna gani duk dukiyar da ya tara za a raba ga mata ne da 'ya'ya ne, kila da babansu da mamansu in suna raye. Da haka wannan raɗaɗin da suka ji, sai a ɗibi wani abu, ba wani kaso ne ayyananne ba, kamar yadda mahaifi yake da kaso ayyananne, mahaifiya take da kaso ayyananna, ɗiya suke da mata suke da, ba raba musu a ce suna da ɗaya bisa kaza ba na dukiya. A'a, masu rabon gadon tare da fahimtar wa'anda ka gadon za su ittifaki su ce bari mu cire kaza mu ba su wa gare su. Su a abin da Allah subhanahu wataala ya ce a yanka musu, Allah ya ce a ba. Amma babu wani hukunci na cewa alƙalin da ka zai raba gado shi ma zai cire maka ne wani kaso a ciki. Babu wani hukunci na cewa malamin da zai raba gado zai cire maka ne wani a kaso a ciki, yadda muke ganin da yawa masu rabon gado, illa man rahima rabbuk, suna faɗa cikin wannan matsala. Ko da wani nake da alaka shi ni fi sani cikin ɗaya, da ka bari in cire mai mafi tsoka cikin abin da aka bari na gado, dan in an ka ce aka ba shi can daga baya ya sallame ni. Ba a haka, domin dukiyar marayu guba ce, dukiyar marayu haramun ce. Allah subhanahu wataala ce idan wa'annan bayi suka halarto, to a ɗibi wani abu a basu. Menene kaulan ma'arufa? A faɗa musu, to kun ga dai yanzu gado ne za a rabawa, kuma Allah ya riga ya raba ya ba kowa nashi kasu. Da ku yi haƙuri, kar ku ga abin da aka ba ku kama gunaguni, ku ce mista za a ba ni wa ni kaza, mista za a ba wa ni kaza.
Su Allah ya raba, ya ce ga abin da za a ba kowane daga cikinsu, don su samu fahimta, su samu natsuwar zuciya, su samu sanyin zuciya na ɗan uwansu da suka ainihin rasa. Abin da ya shafi gado, tun daga lirrijali nasibin mimma tarakal walidani wal aqrabun, da wannan wa idza hadara al ismati, da abin da za mu tafiya zuwa gaba ismata, da abin da za mu tafiya zuwa gaba, da yawa ana samun kwamacala cikin sha'anin gado. Ga uba ya rasu, ya bar ɗiya mata da maza, a raba musu gado shi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ci. Sai kawai wani tunani ya shigo da shawara, sai a ce ai raba gadon yana raba kan gida, ka a raba, a bar dukiya haka nan, a bar komi haka nan, wani babban wa ko wani kanin mahaifi ko wani wan mahaifi ya ci gaba da gudanar da dukiyar. Sai ga duk wanda ya taso daga cikin ɗiyan, in babban gida na, sai a yanka mai wuri a ce gida zauna wurin, wani ma a yanka mai. Sai a kai lokacin da wasu ba su da, ba a raba gadon baban ba, wayannan ɗiyan har su girma, su ma su yi zuriya, wasu daga cikinsu su mutu, su ma ba a raba gadon su ba. Su ma cikin jikokin nan na wancan mamacin na farko, su kai lokacin da za su aure, wani cikin shigewa uwa tai da kishi uwa tai ya yanka ya yi nashi ɓangare, sauran yan uwa ne suna kallo ne ba su da wurin zama, har ya kai shi ma ya iyali, an kai ga kama kunne, an kai ga tattaɓa kunne, duk ba a raba gado ba. Can cikin kama kunne ko tattaɓa kunne, wani ya ce shi gado ya kaso a bashi, yanzu sai rikici ya taso. Shin gadon wa za a rabawa? Gadon kaka ko na baba ko na ɗiya ko na ɗiyan ɗiya ko na jikoki? Abinda aka gudu tun asali da ba a raba gadon ba sai ya faru. Ba rabuwar kai ba, yanzu sai ya faru. Jama'a, mu fahimci duk abin da Allah ya ce ai babu rabuwar kai a ciki ne. Duk hukuncin abin da Allah ya ce ai shi a daidai. Raba gadon nan tun na asali shi zai kawo maslaha ga gidan. Sai matsala ta biyu, sai a taho in gida na misali, sai kowane daga cikin namiji a kaddarta wurin ya ishe su, kowanne sai a yanka mai ya hidda nashi. Ɗaya mata kuma sai a ƙi ba su komi, a ce ya aure za su yi. Auren nan babu tabbacin babu mutuwar miji can ko kuma rabuwa da mijin ta dawo gidansu. In ta dawo, ina za ta zauna ba? Sai ta kama laɓe-laɓe ƙofar matan yanninta da ƙanninta, sai rigima ta shiga tsakani. Ita tana ganin gidansu na asali haƙƙin suna, su kuma suna ganin gidajen mazan suna. Sai rigima ta faru kala-kala. In ma wata ɗiya mace ta ce a bata gida, tana da buƙatar gida, sai ya isa ya zama dalilin jidali, dalilin rigima, dalilin hada, a ce mi za ta yi da gida. Jama'a, wa'annan kwama caloli akwai su ko babu su? Saboda an saba ma Allah subhanahu wata'ala. Kuskure ne a yi kama jayayya game da sha'anin gado shekara da shekaru ba a raba gado ba. Kuskure ne. Na'am, gado na iya kasancewa saboda yawan dukiyar ya zama ba so guda za a raba shi ba. Kila sai an na wasu kamfanoni a raba, a sake an na wata kwangila a raba, a sake an na wani aiki a raba, a sake haɗa na wata ribar kasuwanci a raba. Duk sanda za a rabawa, sai a raba gwargwadon abin da shari'a ta ce a ba kowa haƙƙi ne. Baya an sowa kuma wani kuskure da aka yi, wanda kuskure ne, ba haka Allah ya raba gado ba. Ga wani dattijo da mata huɗu, kowane ɗaki akwai ɗiya, akwai ɗiya maza da mata, yana da dukiya daban-daban. Misali, a ce ɗan wata ƙaramar hukuma na yana zaune a birnin Sokoto, kuma yana da gida Kano, yana da gida Abuja. Allah ƙalla da tsakanin gidansu na ƙauye da na Sokoto da na Abuja da na Kano, kaya gidaje huɗu. Kawai da an to sai a ce to ɗakin can su zaune gidan ƙauyensu, ɗakin can su zaune gidan Sokoto, ɗakin can su zaune gidan Kano, ɗakin can su zaune gidan Abuja. Ba a yi daidai ba, dan darajar su ba guda ba. Sannan bancin darajar su ba guda ba, ɗiyan ɗakin ba yawan su guda ba. Ta yiwu a wancan ɗakin mata suka yi yawa, ta yiwu a wancan ɗakin maza suka yi yawa, ta yiwu a wancan ɗakin ba su kai yawan ɗan wancan ɗakin ba. Da haka babu mafita kamar a dawo a raba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ci. Ana fahimtar wannan? Ita ba wannan kwamacala ta uku ana yin ta ko ba yin ta? Ana yin ta. Ko Kuma wajen rabo, in motoci na, sai a ce ko wancan ɗaki mota kaza, wancan su adda mota kaza, wancan su adda mota kaza, kuma darajojin motoci nan ba guda ba. Ko gonar wuri kaza ita aka kaza, gonar wuri kaza ta ɗaki kaza ta, gonar wuri kaza ta ɗaki kaza ta. Waccan gona abinda aka shukawa ciki shinkawa da tahornuwa, abubuwa masu tsada. Waccan kuma iyaka a yi gero. Da Allah suna daidai? Sai dai a haɗe su gaba ɗaya a sai suwa, in sai suwa za a yi, in kuma rabawa za a yi, a tafi gonar da aka yin albasa a raba abu a kowa, a tafi ta gero ita ma a raba abu a kowa. Ana fahimtar wannan? To shine Allah subhanahu wataala ya ce in har aka samu makusanta sun to dan a samu kwanciyar hankali, to a 'yan musu sai a ɗibi wani adadi na kaso sai a miƙa musu a ce ku ku raba, dan ba wani kaso na ayyana ne da Allah subhanahu wataala ya ayyana ba. Mala aya ta gaba sai Allah ya ce:
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Jalla min qa'il ya ce wal yahsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan, wa'inda za su iya barin zuriya a bayansu, wal yahsha, su ji tsoro na za su iya barin zuriya dhi'afan mai rauni, to su ji tsoron abin da za su yi ma wasu marayu, su tsoraci abin nan hafu alaihim ya iya faruwa da tsoron abin nan zai iya faruwa ga dasu zuriya. To tunda suna jin tsoron abin da zai faruwa ga zuriyar su, falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana Su faɗi magana wadda an mai kyau.
Sadida.
Allah subhanahu wataala, ko kuma gabanin nan a Maqatil Abu Hassan, Maqatil Ibn Suleiman Ibn Bashir, a cikin tafsirinsa ya ce wa'annan da ake magana su ne mutumin da zai isko wani wanda ya yi kusan mutuwa, sai ya ce masa ka gabatar da wani abu ga rayuwarka, i wasiya, bawa da wani abu mana, bawa da wani abu, bai gusa wushewa da wurin siyasa duk ya rabe sauran dukiya ce. Ya yi wannan ba wai dan mai mutuwar ya yi wasiya ya samu alheri ba, sai dai ya yi sheri ga magada, dan a rabe dukiyar magada, dan a tozartar da dukiyar magada. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce shine wanda zai tsayuwa wajen raba gado ko wajen kulawa da wasiya, ya zama ya tozartar da haƙƙin magada wajen raba musu gado ko wajen kulawa da dukiyarsu. To shi ma ya ji tsoron shi ma a rayuwa ta zai iya barin magada masu rauni, wanda al'adar ɗan adam yana son nashi. To zai iya barin magada masu rauni wa'inda yadda wa'innan magada ya kallon su yanzu da zai cuta ma, to shi ma nashi za su shiga cikin wannan tsarin da wani sai ya cuta musu. Ya ji tsoron yadda mahaifin wa'innan magadan yake yanzu yana cikin yanayi da ya mutu har ana rabon ƙoƙarin a raba gado ne, har shi ya shigo da cuta ciki. To ya ji tsoron shi ma wata ran shi ne zai mutuwa ya sa kai ne saman tabar ko shimfiɗar da wannan mamaci yake, ya ƙaddarta shi na yanzu abinda yake ƙoƙarin ya yi ma magadan wannan bawan Allah zuriya ce za a yi ma, ya hararo wannan. To in ya hararo wannan, Allah ce ya ji tsoron Allah. Duk maganar da zai waɗi, ya faɗi magana wadda maslaha ce kuma tsakani da Allah, abinda zai kawo maslaha a cikin gadon nan. Hatta wasiya, Allah subhanahu wata'ala ya sa mata iyaka. Abinda mutum yake da tasarrufi a cikin dukiya ce, bai bayan ya mutu ba, da lokacin da ciwon ajali ya kama shi, shine 1/3 dukiya ce. A ra'ayi da fahimtar su Abdullahi ibn Abbas ma ya koma 1/4, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sa'ad ibn Abi Waqas, wasulusu wasulusu kasir, ya ce 1/3, 1/3 mai yawa ne. Shari'a ba ta son, kamar yadda ya faɗi a cikin hadisin nan na Sa'adu, ya ce innaka an tadawa agniya aka warasatuka agniya khairul laka min an tada'ahum alatan. Ka bar magadanka a matsayin masu wadata ya fi alheri gare ka bisa ka bar su a matsayin talakawa suna yawo cikin mutane suna mune marayun gidan wani. Wannan wani kaskanci da shi kai ne. To amma ka bar su in ba ka bar su a cikin yanayi na dukiya ta haramun ba, ka bar su a cikin dukiya wadda ta halarci.
Ba yake halatta yake haram ba, ba tare dukiyar al'umma ba don ka samu wata dama ta aiki ko wata dama ta haƙƙin al'umma, ka tara dukiya ka ce ai dan kan mutane ka abin nan ka zuriya ka su kaskanta. Jin tsoron Allah ka da gyarawarka shi zai sa ɗiyanka ba za su kaskanta ba bayan mutuwarka. Muna da kissar dattijon nan na Suratul Kahfi, wanda ya zo mutuwa garin su, gari ne na maruwata maƙetata. Ya ga cewa babu inda zai iya damƙa dukiyar da zai bar ma ɗiyanai wadda za su gado, face ya tahiya gina rami ƙarƙashin wata gina, wata katanga, ya sa wannan dukiyar. Da yake ya kyautata, yana da alaƙa da Allah, da ya tahi ya yi gina yassa, sai ya rasa wanda zai ba ajiya, sai ya ba Allah ajiya. Alaƙar ka da Allah shi zai sa Allah ya kiyaye maka mutuncinka duniyar ka da lahirarka. Da ya ajiye ce, ya Allah, ga ajiya na aji, idan ɗiyana suka kai ma isan waɗa ka ba su. A kwana a tashi gina ta tahi ta gangara ta gangara, yau da gobe gina ta tahi waɗuwa. Ga Annabi Musa da Annabi Hidir sun shigo cikin wannan gari na maruwata, suka nemi ruwa aka hana musu, masauki aka hana musu, abinci aka hana musu. Dole ya kamata su bar garin, suka bar garin. Fitowar su bisa hanya sai ga wata gina yuridu an yanqus an yanqadda fa aqama. Gina tana tattalin ta faɗi. Annabi Hidir ya tsaya da Annabi Musa aka tadda gina. Annabi Musa ya sha mamaki, kai da an ka ɗauke mu cikin jirgin ruwa babu ko sisin kwabon mu, ka ɓalle jirgin mutane. Shi Annabi Musa a lokaci yana ganin saboda sharri mutum ya ɗauke ka cikin abin hawa ne ya yi maka lif ka fara ɓallon mai mota, ka san akwai matsala. Kai da an ka shigo gari ka isko yaron da bai da ko a wajen Allah bai da zunubi dan bai balaga ba, ka cira shi ka buga kai ne ga luci ka kashe. To wani irin kirki na kuma na tadda gina. Da haka tun da aka tadda gidan nan ba su ba mu abinci ba, lau shi ita latta hasta alaihi ajara. Gaskiya da mun an shi jingatar da gina gada muka yi. Hijira ce wa Musa, haza firaqu baini wa bainik, wannan shine rabuwa tsakanina da kai. Amma kamin nan bari in baka ansa daga ciki. Sai ce mai wa ammal jidaru, ita wannan gina fakanat li gulamaini yatimaini fil madina, ta kasance ta wasu yara ƙanana marayu a Madina. Garin ga na mutanen banza maruwata, ciki yaran suke. Ƙarƙashin gina wa kana tahtuhu kanzul lahuma, ƙarƙashinta akwai taskata su. Wa kana abuhuma salih, babansu na kirki ne, shine dama muhallin shahid, babansu na kirki ne. Sai Allah ya aji wannan ajiya. Abul Fada Ismail ibn Kasir a tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim yace ba wai babansu na farko ba, babansu na biyu ba, na uku ba, babansu na biyar shi yayi kirki ya bi Allah, shine kirkin ya ta biyuwa ga ɗiyan da jikokin har ya kawo ga wa'annan Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye dukiyarsu. Dan haka wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan, wanda duk yake jin tsoron kan nashi su kaskanta baya, kan nashi su tozarta, to kai ya tozarta na wani, kai ya walakanta na wani, ka a haɗa kai da shi wajen canye dukiyar wasu marayu, kar a haɗa kai da shi wajen yofantar da haƙƙin marayu. Ana fahimtar wannan aya ta gaba malam, sai Allah ya ce:
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Jalla min qa'il yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle wa'inda suke cin dukiyar marayu ba tare da haƙƙi ba, ba tare da kowane irin haƙƙi da za a iya a taɓa dukiyar maraya ba na hidima ko aiki, inna ma ya'kuluna fi budunihim nar, haƙiƙa suna cin wuta ne a cikin dukiyarsu. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu kuma za a sa su ɓangaren wuta na sa'ir. Ina ne sa'ir? Shine wurin da yake kowane zahi a cikin wuta, inda aka hura wutar nan ne sa'ira. To nan ne wuraren masu cin dukiyar marayu. Dukiyar maraya haɗari gare ta, bala'i ta, musiba ta. Kisa masu habbai suka tsorata. Na ba mu misali a karatun da muka yi jiya Cewa lokacin da aka saukar da wannan aya sun tsorata matuƙa, sai da suka yi fatawa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: yasalunaka anil yatama, Allah ce qul islahun lahum khair, in tuhaliduhum fa ihwanukum, wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Suna tambayar ka game da sha'anin marayu, dukiyan marayu, ya za su yi da ita yanzu tun daga wannan aya? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ka faɗa musu gyara dukiyar maraya, ciyar da ita gaba shine alkhairi. Ke samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kula da ita kulawa da za ta ci gaba, ba kulawa da za ta nakashewa ba. Kar a bar ta kawai jibgi dukiyar maraya ta ga tana aje har lokacin da zai kaiwa a ɗauko a bashi. E yanzu da muke da tsari a zamanance, ana iya samun irin fixed deposit account inda za a sa kuɗi a ruhe. In ka ce kila kai kana da abin da za ka yi ajiya, za ka yi mai, ba sai an taɓa ba. Wataƙila shari'a ta yi maran gwami tunda ajiya ta sai ka ajiye ta, tunda a can babu abin da zai taɓawa. Shi yana cikin tsari ci gaba da aka samu a duniyanci. To amma dai asali an yi son a ciyar da ita gaba, a juya ta zuwa ga wani kasuwanci na halat. Wannan aya tana da nauyi ƙwarai, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Sai dai malamai suka ce wasu ayoyi guda biyu sun dan rage mata kaifi, amma bisa ga ka'ida abin da suka tafi. Ayar nan ta farko ta wa in tuhaliduhum fa ikwanukum, da ka'idar wallahu ya'lamul mufsida minal muslih, kaga babu banna ciki, aka hada ba ci na banna ba, gashi nan. Sai wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda ya kasance mawadaci aka ce kame, wanda ya kasance talaka Allah ya ce ya ci cikin kyautatawa. Shine wanda zai yi ma dukiyar hidima, ya ɗauka daga cikin abin da ya hidima. Kaga wannan ya hita daga cikin kenan duk wanda ya ci. Shin tambaya, dukiyar da mahaifin maraya ya mutu ya bari ita ɗaya ce wadda innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma ya'kuluna fi butunihim an-nar wa sayaslawna sa'ira, ko kuma har da ka nemi taimako da sunan marayu? La shakka har da shi. Matukar za a nemi taimako da sunan marayu, to a isar da wannan taimako ga marayun. In kun ce marayu da gajiyayyu kuka bi dan taimako, ko marayu da mabukata, wannan ana iya shigowa da mabukaci, ana iya shigowa da gajiyayye. Amma marayu kuka ce za ku bi dan taimako, to duk wanda ya ci wannan kuɗin, ya ci wannan dukiya, ya ci dukiyar maraya. Abu na biyu, da yawa muna wani kuskure, sai mu ce mun biɗi taimako domin marayu. In mun ka tai saye ma marayu kaya, sai mu sai musu abin da ba mu iya sai ma namu ɗaya. Saboda me? In kai za ka sai ma naka ɗaya, ka san abin da za ka sai musu. An samu taimakon marayun da a ba maraya 10 wani tuwahin da sai sun tuna mai da mareci, gara a ba maraya huɗu ko biyar tuwahin ƙwarai wayanda za su wadatar da su. Amma tun da marayu ne, sai mu sai musu kaskantaccen tuwahi, sai mu taho mu ba su. Na biyu, abin da ake so a kauce mai shine damuwa da bakin ciki ga taimakon da aka biɗa ga maraya. Sai mu taho muna kiran sunayensu, sai mu ce sai maraya Abdulgaffar wani. Wai ce sai ka kira shi na suna maraya? Kenan kana sake gwada mishi cewa har yanzu shi ba wani mai gata na ba, wani maraya na. Wannan shi ma kuskure ne. Da ka dama amfanin karatu, amfanin wa'azi, gyarawa don a gudu tare a tsira tare. Allah subhanahu wataala ya tsoratar game da cin dukiyar maraya. Dukiyar maraya bala'i ce. Wanda ya ci dukiyar maraya ya ƙoƙari ya biya, domin abin da saƙonta yake gwadi cewa yana cin wuta a cikin ciki ne. Saƙon da ake son a baka a nan shine ɗan wutar jahannama ne. Shi a saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan ana in kana yin ta ana dasa maka biciya a cikin aljanna icci. Ni a saƙon da aka isar maka dan aljanna haki. Dan babu dalilin da zai sa a cikin aljanna kana da itace kuma baka da alaka da zuwa inda itacen. Kamar a ce ga wata gona ta duk itacen da a cikin naka na, amma dai kai baka da alaka da zuwa gona, ba a bari ka shiga gona. Takata ba takata ba. Da haka mu kula Na ambata muna ko jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa ma'ahu fil jannati ka hatain. Mai kulawa da maraya, nashi ne ko na waninsa, Annabi ce ni da shi a cikin aljanna za mu yi maƙwabtaka. Abin ga kula da maraya yana sa mutum ya samu daraja mai girma a wajen Allah subhanahu wataala. To kuskuren da aka samu, sai ga mutane suna gaugawa wajen cin dukiyar maraya. Wallahi al'azim, duk marayan da mahaifi ne ya mutu bai da wani abu, ba a cika samu mai ɗoka ce ba, ba a cika samu ba. Zai zama bai da gata duk ko tarin yan uwan da aga wannan mahaifin ko mahaifiya. Amma in ya bar wani abu, aka san abin akwai abin da za a lasawa, to har gogoriyo aka yi da rigima, wa zai ɗauka ɗawa ne, wa zai ɗauka ɗiyawanci. To mu sani wannan duniya wani abu ne ɗan kaɗan wanda bai da wani yawa, mata'un qalil. Da ka yi ƙoƙari a gyara. Abu na gaba ƙarƙashin wannan, da yawa daga cikinmu muna wasa tun a duniya sadda muna hulɗa, har bayan wasu daga cikin wanda muka yi hulɗa sun rasu, sai zama abin ya yi tasiri. Galibi hulɗanmu a kasuwanci, hulɗanmu a wajen aiki, hulɗanmu har a wajen ƙungiyoyin addini tana tsayawa tsakaninmu da juna kawai. Yanzu ba kowa ba ne a nan alaƙar da aka gare shi da ɗan uwa ne nan, akwai wannan alaƙa tsakanin iyali ne da iyalin wannan ɗan uwan nashi da suka hulɗa nan. Da ka sai ya zama ga wani ya mutu, baka da alaƙa da ɗiyanai ta yadda za ka taimaka musu ko a wajen tarbiyyantar da su ko taimaka musu da wani abu na duniya. In ka ga wani ya rasu, abokai ne suna kai da komo a gidanai da buhun gumi da kuɗi da wasu abubuwa da tuwahi, to insha Allah cikin mata ne akwai masu diwa, akwai wadda aka jiran ta ƙare idda ta ƙare ta kaba a aure, ga masu aure kenan fa. Wal iyazu billah, akwai wanda fasikanci zai kai su, saboda yanzu babu amana, babu mutunci, hulɗa kawai ana yin ta ne sama-sama. Da ka Allah na ta karantar da mu yadda za mu yin rayuwa mai kyau, yadda za mu tsira duniyar mu da lahira. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Aya ta gaba sai Allah ya ce, malam.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Allah saboda yadda yake son mahaifi, yake son ɗa bisa ga son da mahaifi ne ko mahaifiya ka yi mai, sai wajen haɗin gadon ɗa da ɗiya sai ce yusikumullahu, ku mahaifa Allah yana yi muku wasiya fi auladikum game da sha'anin 'ya'yanku. Saboda lafazin wasiya abu ne mai girma ƙwarai da gaske. Wasiya wanda ya canza ta zunubi a gare shi. Suratul Baqara ta yi muna ishara a cikin ayoyin da suke magana game da wasiya. Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah ya nemi muku wasiya game da 'ya'yanku. Sai ce lizzakari mislu hazzil unsayayn, namiji yana da misalin kaso na mace guda biyu. Imamu Zamakhshari a cikin Alkashaf ya ce da Allah ya ga dama sai ya ce lil unsayaini mislu hazzi zakar. Mata guda biyu suna da kwatankwacin rabon namiji. Ya ce misa bai haka ba? Saboda ya gwada wannan ƙayyumiya ɗin ko ƙawwamiya ɗin ta arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne suke da fifiko akan mata, sai ya fara da su. Yanzu can a baya ya haɗa muna mata su ma suna da kaso, an san suna nan kenan, za a yi da su. To nan sai ya ce lizzakari mislu hazzil unsayayn, namiji yana da misalin kwatankwacin kaso biyu da za a ba mace guda biyu. Misali, a ce ga mahaifi ya rasu ya bar mace da namiji, sai ya bar naira 3. To za a ɗau naira 2 a ba namiji, naira 1 sai a ba mace. Missa 'yan duniya sai su ce an bambanta, kuma 'yan duniya nan daga cewa an bambanta, su ba su ba mace gado. Da Rumawa da Larabawa da yadda suka yi koyi da su, duk mace ba ta gado a wajensu. Har na a ƙasarmu, ka tambayi 'yan ƙabilar Ibo waɗanda ba musulmai ba, ka ce in kai yanzu misali, iyamurin da haka magana shi, ka ce mai kai yanzu a ce babanka ya mutu, ga ka ga uwarka, nawa za a ba kowa? Bai da ansa, don ba su ba da gado. Yahudawa su wulaƙanta mace suka yi gaba ɗaya, ba cikin sha'aninsu. Su idan mace ta yi haida ma, lam yu'akkiluha wa lam yujami'uha fil buyut, ba su cin abinci ta, ba su zaunawa tare da ita. Annabi dan a saba musu a ka'idar da Allah ya aza mu ta saba musu, yace isna'u kulla shay'in illa nikah, hadisin Jabir, ku aikata komi banda saduwa da mata, dan a saba mai Yahudu. To wayannan ba su san ma haƙƙin mace ba. Su Larabawan kayan gado ce, abinda suka ce ma cewa inna ma huwa raihana, kawai kayan ado ce, kayan alatu da za a ji daɗi da ita, ba ta wuce haka ba. Shi yasa ma idan aka haifa musu ita, kashewa su kai, ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Yasa Allah ya ce wa izal ma'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat wa iza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masala dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib.
Za bushira bil unsa.
Zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawarra min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab sa'a ma yahkumun. Wannan shine al'adarsu. To musulunci sai to ce mace nan tana da gata, tana da daraja, sadakin da ba ku bata ku bata, gadon da ba a bata a bata, amma wajen rabo lizzakaru mislu hazzil unsayin, namiji yana da rabon mace guda biyu. To misa Allah ya ce haka, namiji nan da aka ba naira 2, ita aka bata naira 1, ita naira nan tata guda riƙe abinta za ta yi, bata ba kowa. Shi namijin nan yanzu shi Allah ya azama kulawa da uwa ce, da haka cikin naira 2 ɗin nan zai yi ma kai ne hidima, ya yi mata hidima. In aka tashi aure, shi zai biyan sadaki, shi zai yin duk kayan aure. Cikin naira 2 ɗin ga misali da an ka bada misali gadon da ya yi, cikin suna zai yi duk abin da zai yi, ya biya sadakin wata, ya yi sha'anin aure. Ita kuma ya tashi auren ta, kawo mata sadaki za a yi, naira tana nan aji. Bari baka misalin da za a ganewa. Kai ka sai kati na 500 ka samu wayarka, sai ka sai kati na 500 ka samu matarka, duk sun ka shiga. Ba gida ka tura mata katin ya shiga, tsakanina da Allah flashin za ta yi ma. In ta yi ma flashin ka kira cikin 500 ɗinka ta ce na ga kati na gode. To shi yasa Allah ya ce lizzakari mislu hazzil unsayin. Ana fahimtar wannan? Sai Allah ya ce fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn, idan mata ne fiye da biyu, ɗaya, biyu, uku zuwa sama, falahunna sulusa ma tarak, to suna da 1/3 na abin da mahaifansu suka bari, shi za a ba su. Wa in kanat wahidatan, idan mace kwara ɗaya ce ya mutu ya bar ɗiya guda, falahan nisfu, to tana da rabin dukiya. In naira 2 ya bari, tana da naira 1. Wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudus, mahaifansa, mahaifi da mahaifiya, kowannensu yana da ainihin sudusi mimma tarak, cikin abin da ya bari, in kana lahu waladun, in yana da ɗa. Fa in lam yakun lahu waladun, in bai da ɗa, Allah subhanahu wataala ya ce In bai da fa in lam yakul lahu waladun, in bai da ɗa, wa warisahu abuwahu, sai zama uwaye ne za su gado ne, sai Allah ya ce fali ummihi sulus, mahaifiya ce tana da 1/3. Ina na mahaifi? Ana fahimtar karatu dan da an fara rabon gado ka san Allah subhanahu wataala a nan ku saurara ya ce fa in lam yakul lahu waladun, in shi mamacin bai da ɗan ɗa, sai zama wa warisahu abuwahu, mahaifansa guda biyu, an rinjayar da ɓangaren janibin mahaifi, yasa aka ce abuwahu. Da mahaifiya za a gabatar suwa sai a ce walidaihi, mahaifansa, sai a amfani da kalma ta wilada, an rinjayar da ɓangaren mahaifiya kenan. Sai Allah ya ce wali abuwaihi, ga uwayensa da za su gadon shi, wa warisahu abuwahu fali ummihi sulus, mahaifiya tana da 1/3. Ina ka son mahaifi? Don wata magana za a sake ɗaukowa. Aha, sai mu koma inda Imamu Malik, Imamu Darul Hijra. Imamu Darul Hijra ƙarshen wannan aya sai ce ya'ani qala Malik, Yahya ibn Laysi ya ce Malik ya ce al'amrul mujtami alaina alaihi indana, abin da haɗaɗɗen magana a wajenmu, allazi la ikhtilafu fi, wanda babu saɓani a cikin sa, wallazi adraktu alaihi ahlul ilmi bi baladina, ya ce abin da ni isko masu ilimi a garinmu Madina, anna mirasul ab, gadon baba, min ibnihi, daga ɗansa, aw ibnatihi, ko ɗiyarsa, annahu in taraka mutawaffa walad, in wanda ya rasu ya bar ɗa, aw waladu ibn, ko kuma ɗan ɗan ɗa namiji, fa innahu yubdidu li'ab as-sudus, za a ba uba 1/6. Nan ba lizzakari mislu hazzil unsayin, za a ba shi wannan. Fa ma fawqahu, zuwa abin da yayi sama da haka. Sai ce fardun lil ab, abin da rabon baba kenan shidda, mahaifin mamacin din farida. Wa mirasul um min waladiha, ya ce ita kuma gadon mace daga diyarta, idza tawaffa ibnuha, idan ɗanta ya rasu, aw ibnatuha, ko diyarta, fataraka al mutawaffa waladun aw walad ibni, ko kuma sai ya bar mai mutuwa ya bar ɗan ɗa ko ɗan ɗan ɗa, ɗan ɗan ɗiya bai gado. Ana fahimtar wannan? Ɗan ɗan ɗiya bai cikin wanda aka magana nan, ya zo na gidan uba ne can. In ya bar wannan, aw taraka min al ihwati isnaini fasa'ida, ko kuma magadin lokacin da uwa ɗaya ta gado sai ya bar ƴan uwa guda biyu zuwa sama, zukuran kanu au inasa, Imam Malik ya ce mazaje ne ko mata, min abbin wa ummin, na daga ɓangaren uwa suke ko li ummi suke ko li abbi, aw min abbin aw min ummin, to abin da za a bata fasudusul laha, yanzu ta koma sudisi, ta tashi daga 1/3 ɗin da ayar suratul nisa'i ta bata, saboda yanzu an samu ƴan uwan mamaci kuma an samu yana da haihuwa. An fahimci wannan? Mu koma akan ayar mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fa in kana lahu ihwatun, idan mamacin yana da ƴan uwa, sai ce fali ummihi sudus, mahaifiyar tana da 1/6, min ba'di wasiyatin, bayan wasiyar da mamaci yayi, yusi biha da yayi, audainin ko kuma bashi. Malamai suka ce cikin uku ɗin nan wani za a fara gabatar suwa, rabon gado ko wasiya ko bashi. La shakka bashi za a fara gabatar suwa, a biya bashi, bashin nan na 'yan adam da bashin Allah subhanahu wa ta'ala. Bashin 'yan adam a kula da wa ka biya ta yi bashi ba wa ya ka biya bashi ba. Galibi magada abin da suka yi damuwa da shi, wa mahaifinmu ka biya bashi da a kawo musu su yi gado. To sai a dibi da wa da wa ka biya ta yi bashi. Ku yi haƙuri ku an so ku biya waɗanda ka biya ta yi bashi, waɗanda ya ka biya in Allah ya muku gamdakatar su kawo duniya dan kansu, in ba su kawo ba ma za a kwata a gobe alkiyama. To in an biya ga bashin waɗanda duk wanda adda hujja bayyana na a biya shi bashi ne, shi ya sani. In haramun ya ci shi ya sani, dukiyar marayu ta ya ci. A baya an faɗa mana sai da ya shin hida ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma ya'kuluna fi budunihim an-nar wa sayaslawna sa'ira. Saboda da yawa akwai waɗanda hulɗoɗi aka yi da su na kasuwanci na hulɗayya, mata da ɗiya ba su san ai wannan hulɗa ba. Wani ba tsoron Allah aka gare shi ba, kana mutuwa ya ƙara wannan magana. In ya ji tsoron Allah ya kawo abin da aka biya ce yayi, in bai ji tsoron Allah ba, inna rabbaka labil mirsad.
Ubangijinka yana madakata. Da haka magada, daga cikin gatan da ya kamata ku yi mu inda kuka gado, na farko biya musu bashi, bashin mutane, sai bashin Allah. Akwai azumi sama ne bai yi azumi ba, to yadda za mu raba dukiya ta biliyan 1 da ya bari, to azumi 30 ɗin da aka biya ce na Ramadan bai yi ba, mu taho mu raba. Wani ka yi shidda, wani ka yi biyar, wance baki saba azumi ba, ki dawo abincin masu buɗin baki, sai ku raba tsakaninku. Akwai bashin zakka, bai hidda zakka ba ta shekarar ga ta shekarar can ta shekarar can, yanzu dukiyar kamin ta zo wajen ku, ku hissan mai da haƙƙin Allah ɗin nan dan ka azaba ta hau jiki ne. Duk ayi wannan. Bancin wannan ma kamin wasiya sai a dibi ina kuɗin likawani, ina kuɗin jarkar ruwan da za a yi mai wanka, ina kuɗin itacen kabari, ina kuɗin mai wankan gawa, ina kuɗin limamin da zai ba da sallah in ya ce bai yi sai an biya shi, ina kuɗin mai tonon kabari, ina kuɗin ƙasar da za a saye in inda sai an saye wuri na a sashi. Duk wa'annan babu wanda an ka ce yayi sadaka. In mai yin su ya ce sai an biya shi, a biya shi. Amma in yayi saboda Allah, yana samun falala, yana samun daraja. Misali, wanda ya wanke gawa ya kiyaye duk haƙƙinta, bai faɗi abin da ya gani ba na aibu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai bushara da aljanna da rahamar Ubangiji. Saboda wurin mai wuyana ba kaɗan kaɗan ne daga cikin mutane ka iya kiyaye wannan amana, kaɗan ne. Wani in an kai rashin sa'a ya yi ma mahaifinka wanka, matsala ta samu tsakaninku da shi, to duk Sakkwato sai kowa ya ji sadda ya kai mahaifinka wanka wari ya yi. Ƙwarai da gaske. To Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan, ya ce bayan a wasiya ko kuma bashi. Ita wasiyan nan ga sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko dai, kar ta wuce ɗaya bisa ukun dukiya. Sharaɗi na biyu, ya zama aikin alheri aka ce a yi da ita. In ba aikin alheri aka ce a yi da ita ba, ko ta wuce ɗaya bisa uku, faman hafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alaihi, a Bakara. Wanda ya ji tsoron karkata daga mai wasiya ko haɗawa cikin zunubi, ya gyara tsakanin wasiyar da waɗanda adda gado, ya gwada musu ga abin da daidai, Allah subhanahu wataala ce babu laifi a gare shi. Mutumin da ya ce ai wani abu wanda ba na alheri ba da dukiya ce bayan ya mutu, ba a yi, ba a cikawa. Ko abin da adda shubuha ya ce ayi, ba a yi. Ya ce kun ga na bar muku dukiya, babu abin da ka tashi yanzu kamar ana kama ɗakunan hotel, da haka ana samun kuɗi nan. In mun mutu ku gina min hotel a zan ka samun kuɗi. Matukar hotel ɗin nan ba inda ake iya tunanin za a kiyaye dokokin Allah ne ba kamar haramai. Dan duk hotel ɗin da a duniya babu hotels ɗin da aka kiyaye dokokin Allah gwargwaro kamar hotels ɗin da a Makka da Madina. Duk da su kuwa suna zuwa su yi abin da sun ga dama, duk da su. To kaga gina irin wa'annan wuraren taimakawa ne wajen aikata aikin alfasha. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. To duk wani abu da kamancece ne da haka nan, ko ya ce ana samun kuɗi ga matasa wajen kallon ƙwallo, ku gina mini manya-manyan halls da kuɗi, za ku samu samun kuɗi, ba ku rasa kuɗin cewa ne kullum kuɗi za su shigo. Ba a yi. Sai a juyar da wannan wasiya zuwa wani abu wanda adda kyau, wanda zai amfani ne duniyar sa da lahirarsa, sai a yi mai gata. Abu na biyu game da abin da ya shafi wasiya, na ambata tun a farko, duk wanda ka gado Allah ya bashi nashi kaso da za a bashi, to bai tahowa ya ce ni ma ina cikin magada a bani ga yana ai min wasiya, mahaifinmu ya ce plaza da auri kaza ni yabba ita, a ƙarya haka. Kawai mai rabon gadon ne ya ce shi bai yadda da wannan ba, magadan su ma su ƙi yadda. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qad a'ta kullu dhi haqqin haqqahu fala wasiyata lil waris. Allah ya ba duk wani ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa, babu wasiya ga wanda ainihin mai gado. Sai Allah subhanahu wataala ya ce aba'ukum, uwayenku, mahaininku, wa abna'ukum, da diyanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san cikin su wane ne zai fi amfana suwa gare ku ba. Faridatan min Allah. Shi gado wani farlanci ne wajibi da Allah ya jibinci rabawa da kai ne kuma ya farlanta shi. Inna Allah kana aliman hakima. Allah ya kasance masani, ma'ilmanci ko mai hikima. A cikin rabon gado za ka ga hikima cikakka. Sai dai a wajen rabon gado galibi saboda tashin tashina ya fi kyau ya zama duk gadon da za a yi akwai hukuma a ciki.
An yi zaman lahiya. Shi yasa ma ai a baya daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi kira gare mu na abin da ya shafi a gado shine wanda yake riƙe da dukiyar maraya, lokacin da zai ba su ya ce wabtalul yatama hatta iza balagun nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilaihim amwalahum. Menene gaba?
فإذا دفعتم إليهم أموالهم.
Sai ce Fa'iza da nan duka buƙata dama ya ce fa'iza da fa'atum ilaihim amwalahum fa ashidu alaihim. In za ku ba su dukiyarsu, ku kafa shaida gare su cewa kun ba su, dan babu inda aka samu kwama talaka ba wajen gado. Wani cewa zai iya canya abi ne idan ya ce wallahi baka bashi ba. Kaga yin akwai shaida, an zauna lafiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce a cikin raba gado Allah yana da ilimin abin da ya sa ce a raba. Baka yi shi fahimtar zumunta ba, ka a raba zumunta ana magana banza ce. Hakiman, Allah subhanahu wataala mai hikima ne a cikin komi na shi. Duk abin da kaga Allah ya akwai hikima ciki. Abin da muka karanta daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah shiga farta muna, saboda ba za mu iya shiga aya ta gaba, tana da tsawo. Kuskure, Allah shiga farta muna. Wa sallallahu wa sallim mubarak wa ni'im ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.